Zan fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wato Mikel Arteta ya bayyana cewa 'yan wasannin ƙungiyar guda biyu, wato ɗan wasa Bukayo Saka da kuma ɗan wasa Martin Odegaard, dukkaninsu sun ɗauki horo a jiya, kuma sai a yammacin yau ne za a tabbatar da cewa ko kuma suna da lafiyar da za su iya fafata wasan da ƙungiyar ta Arsenal za ta ke cire ni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakaran Turai. 'Yan wasannin da guda biyu sun samu rauni a wasan da Arsenal ta sha kashi da ci 2-0 a ranar Lahadin da ta gabata a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a gasar Premier a filin wasa na Emirates da ke birnin London. Nan kuma mai koyar da tawagar 'yan wasan ƙasar Jamus wato Julian Nagelsmann shine akan gaba cikin jerin masu koyarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ke zawarci. Bayern Munich dai tana zawarcin mai koyarwa tun bayan da kocin ƙungiyar wato Thomas Tuchel ya bayyana cewa a ƙarshen wannan kakar zai ajiye aikinsa. Kuma a kwanakin baya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen wato Xabi Alonso ya bayyana cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayer Leverkusen, wanda hakan ya sa Bayern Munich ta kula da neman sa. Wasu daga cikin masu koyarwar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich take zawarci har da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton wato Roberto De Zerbi, sai kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Poland wato Ralf Rangnick, wanda a baya ya taɓa koyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na riƙon ƙwarya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaran Turai da za a fafata a ƙarshen wannan watan. A wasannin da aka fafata kuma a daren jiya a gasar ta cin kofin na zakaran Turai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ce ta ce har gida ta doke Barcelona da ci 4-1. A wasan farko da aka fafata, Barcelona ce ta samu nasara da ci 3-2, wanda hakan ya sa kawai yanzu aka tashi wasan 6-4. Sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund wadda ta doke Atletico Madrid da ci 4-2, wanda kuma wasan farko da aka fafata Atletico Madrid ce ta samu nasara da ci 2-1, wanda kawo yanzu wasan an tashi kenan guda biyu, Atletico Madrid tana da ci 4, ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund tana da ci 5. A wasannin da kuma za a fafata a yau, Manchester City ce za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta kece ni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wasan farko da aka fafata ba Atletico a Real Madrid da ta buga 3-3 da Manchester City, sai kuma Arsenal wadda ta buga 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A wasan da aka fafata kuma a gasar Premier Najeriya a daren jiya, Akwa United ta doke Niger Tornadoes da ci 4-1, sai kuma Bayelsa wadda ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United, sai kuma Bendel Insurance wadda ta doke Kano Pillars da ci 2-1, sai kuma Enugu Rangers ta doke Abia Warriors da ci 3-2, sai kuma Yimba International ta doke Heartland da ci 1 mai ban haushi, sai kuma Gombe United ta sha kashi har gida a Kwara United da ci 2-1, sai kuma Rivers United wadda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United da ci 3-1, sai Sporting Lagos ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Stars da ci 1 mai ban haushi, sai kuma Shooting Stars wadda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars da ci 2 mai ban haushi. Sai kuma a wasa da za a fafata yau, Doba United ta garin Gombe za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars. Ƙarshen labaran kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.